Ka gaya musu kafiran su wannan abun ba su yarda da shi ba, sihiri ne.
وأجمع المفسرون وأهل السنة على وقوعه.
Duk waɗanda ka ji suna cewa tsaga wata ko tsaida rana bai faru ba, to alama ce ta kafirci a zuciyarsu. Domin gabaki ɗaya Ahlus sunna da malaman tafsiri sun tafi akan Allah ya tsaga wa annabi wata, sannan Allah ya tsayawa da manzon Allah rana, sannan kuma Allah ya dawo masa da ranar. A rana mu'jiza biyu akai, ba wai ta da ita ta kasa gaba ta kasa baya, sai a wajen Muhammadu Rasulullahi. Saboda Allah tabaraka ta'ala ya ba wa manzon Allah damar yayi tasarrufi da alamul malakuti. Wannan yana daga hususiyar annabi a cikin annabawa. Ba wani annabin da Allah ya bashi dama yayi tasarrufi a cikin malakutun samawati sai manzon Allah. Shi kadai Allah ya yi wannan abu. Duk wani annabi yana mu'ujiza a ƙasa, amma shi mu'ujizar bayan ta ƙasan sai aka ce to yayi a sama dan ya zamanto ma huwa sama'un ce ma dawala ta sama'u.
Sallallahu alaihi.
Ɗaukaka ce da ba a tsere da shi. To yayi abin da Allah bai ba kowa ba. Annabi Yushau ne aka ce shi ma an taɓa dakatan masa da rana, an taɓa dakatan masa ita, amma ba a yi mata umarni daga inda ta faɗi ta dawo inda ake buƙata ba. Wannan sai a wajen manzon Allah. To da wannan yana daga hususiyar annabi a cikin annabawa. Wannan mu'ujizar ba mu'ujiza ce ga magarba, mu'ujiza ce da har annabawa annabi ya keɓanta da ita a cikinsu. Ba wani annabi da ya taɓa tasarrufi a cikin malakutu samawati.
نعم. أخبرنا الحسين بن محمد الحافظ من كتابه قال حدثنا القاضي سراج بن عبد الله قال حدثنا الأسيلي قال حدثنا المروزي قال حدثنا الفربري قال حدثنا البخاري قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة وسفيان عن الأعمش عن إبراهيم عن أبي معمر عن ابن مسعود رضي الله عنه قال
Almajirin Buhari. Muhammad bin Isma'ila. An karɓo daga Abi Mas'udin, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
انشق القمر على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرقتين.
Wata ya tsage a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gida biyu.
فرقة فوق الجبل.
Kuma bai ce hilalun ba, sai ya ce badarun ko kamarun. Lokacin da yake kwana 14 ko 15 a irin yau fa kenan, a irin wannan rana ta 14 ko ta 15 Allah ya tsaga manzon Allah ta, shine badarun. Ya cika tabba inda za a ce bai kama ba. Hilalun kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku za a gan shi ƙarami kuma sai ya canja. Amma badarun ko Kamarun to ya kai 15, ba wanda zai ce wata bai fito ba. To a irin wannan rana Allah ya tsaga manzon Allah wata.
فرقة فوق الجبل.
Allah ya sanya kaso na farko na wannan dutsen akan dutse na wannan watan sai ya faɗo akan dutse.
وفرقة دونه.
Ɗaya kuma sai ya faɗo a ƙasa ba akan dutsen ba.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم
Da abin ya faru sai Annabi sallama ya ce da waɗanda suke gurin: To ku shaida, gashi na Allah ya tsaga mun wata.
اشهدوا.
Kar ma wani ya ce ba a yi ba, to ku shaida ga watan ya baro sama ya kuma dawo ƙasa. To ku shaida, ba wai rabuwa kawai yayi biyu a sama ba ya dawo ya haɗe, a'a, sai da ya sauko ƙasa ya hau kan Jabal Qubais, Abu Qubaisin. Dutsen yana nan yanzu an yi gidan King Fahad a jikinsa daga ɓangaren wato ainihin gabas ko kudu daga ɗakin Allah tabaraka wa ta'ala, daidai inda ake mizanin da ake ɗaukar wato ɗawafi, inda ake sa ake fara yin ɗawafi, to daga bayan gurin dutsen yake. Yan sai aka yi gidan sarkin Makka a gurin. Wannan asalin dutsen a nan Annabi sallama ya musu wannan mu'jizar. A wata ruwaya ma ka ce a filin Mina ne annabi ya wannan mu'jizar.
نعم. وفي رواية مجاهد.
A ruwayan mallam Mujahidu kuma.
ونحن مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Abdullahi dan Mas'ud ya ce muna tare da annabi akai haka, ba labari aka bani ba, ni wato eyes witness ne, da ido na na gani, da ni akai, muna tare da manzo Allah.
وفي بعض طرق الأعمش بمنى.
Amma ruwayar malam Amashu cewa yayi a Mina ne manzo Allah sallama ya tsaga wata. Amma dai dukka ya tabbata dai a garin Makka akai, a garin Makka akai, shi yasa babu wani munafati. Wasu ma suka ce ai ba sau ɗaya aka tsaga watan ba, sau biyu ne. Shi yasa wannan an yi a Jabal Abi Qubaisin, wannan kuma an yi shi a filin Mina.
نعم.
ورواه أيضا عن ابن مسعود الأسود.
An haka nan an rawaito wannan hadisin na tsagewar wata ga manzon Allah daga Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara yadda gare shi.
نعم. وقال
Abdullahi dan Mas'udin ya ce,
حتى رأيت الجبل بين فرجتي القمر.
Wallahi sai da na ga dutse ya raba tsakanin wannan watan da wannan watan.
نعم.
Sai da aka raba Jabal Hira'in, aka raba shi, ko Jabalun Nur aka raba shi, dutsen wato watan yana nan ɓarin, ɗaya ɓangaren yana nan ɓarin, ga Jabal Hira'in shi kuma a tsakiya. Kaga tabbas ya tsagu kenan.
ورواه عنه مسروق.
Masaruq ya rawaita hadisin nan daga Abdullahi dan Mas'udin.
أنه كان بمكة.
Ya tabbata wannan abun a Makka manzon Allah yayi.
نعم. وزاد.
Sai ya ƙara da cewa, A nan ne sai kafiran Qurayshawa suka riƙa cewa,
فقال كفار قريش. سحركم ابن أبي كبشة.
A dan Abi Kabsha ta yi muku tsafi, ai sihirin da ya saba ne ya yi muku. Ko ba dai ku ne mutanen Makka ba? Kalli wannan mu'jiza da aka yi da ba a taɓa yin ta ba ta wajen wani annabi yayi ba, ga manzon Allah yayi, amma dan hassada da kiyayya ba su yadda annabi yayi mu'jizar ba. Za su yi irin abu dan Abi Kabsha ta yi muku. Shi kuma Abi Kabshata wato wani bawa ne daga cikin bayin Allah da aka yi shi kafin bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zamana baya bauta wa gumaka, baya zuwa idin gumaka, ba kuma ya shan giya. Saboda haka ya ratse jikinsa daga irin abin da Qurayshawa suke aikatawa. Saboda haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana kyamata gumaka, yana ƙin zuwa idin su, yana ƙin abubuwan da suke na saban Allah, sai suke nasabta shi da Abu Kabshata. Suna ce masa Ibnu Abi Kabshata. Dalilin da yasa suke gaya masa kenan, wai suna faɗa ne a wannan sigar dan tozarci ga annabi. Eh, abin da Abu Kabshata yayi mana, to shi ma yanzu ga wani ya zo yana yin irinsa, dan haka ai ɗansa ne, dan haka ɗan Abi Kabshata ake ce masa, amma ba wai dan yana da alaka da manzon Allah ba. Su suna faɗa ta fuskar izgilanci. Wasu kuma suka ce a daga cikin waɗanda Annabi sallama ya sha ya aka shayar da shi nono a Banu Sa'adin, akwai wadda suka sha nono tare da manzon Allah, babanta shi ake kira Abu Kabshata. Shine dalilin da yasa sai manzon sallama ya zamanto wannan Abu Kabshatan baban ƴar uwar annabi ne ta shayarwa. Sai ake nasauta annabi da shi cewa ai babansa ne, yana da irin halayya irin tasa. Wasu ma suka ce ai daga cikin kakannin annabi ne na can can aka samu mai suna Abu Kabshata, amma dai shi Abu Kabshatan ba baba ne na kusa ga manzon Allah ba. Sun yi don wancan ma'anar ta farko, nuna izgilanci ga manzon Allah. Sai ya ce dan Abi Kabshata ya muku sihiri har za ku yadda?
فقال رجل منهم.
Sai wani a cikin su yake cewa,
إن محمدا إن كان سحر القمر فإنه لا يبلغ من سحره أن يسحر الأرض كلها.
In dai manzon Allah ya yi sihiri ga wata har sihirinsa ya kai ƙarfin ya tsaga wata, ya yi mana irfa ido a munan Makka, to ai ba zai yi sihirin ya yi tasiri a ce duk duniya ba, ai ba zai yi ba. Iyakarsa dai munan ɗin da aka yi rufa ida.
فاسألوا من يأتيكم من بلد آخر هل رأوا هذا؟
Yanzu abin da za a bar wannan zancen a nan, a tambayi duk waɗanda suka zo daga baya na wasu garuruwan, in sun shigo Makka a tambaye su sun ga watan ya tsage su ma a garinsu?
نعم.
Ko ake cewa kulli ɗaya ko gaya ɗaya da ma duniya ko wata kenan, a tambaye su su ma duk sun ga watan?
نعم. فأتوا.
Shikenan kuwa sai aka ban magana, sai ga ƙabilu daga baki suna shigowa garin Makka. Sai aka ji ana tambayar su.
فسألوهم. فأخبروهم أنه رأوا مثل ذلك.
Sai ko suka riƙa ba da labari, mun ga wata ya tsage gida biyu.
نعم.
Ba zato ba tsammani muna ɗaga kai muka ga wata ya sauko ya tsage a sama, ɗayan ya sauko, ɗayan ma ya sauko, sai muka ga wannan ya koma, wannan ya koma, sannan suka koma suka haɗe gaba ɗaya. Mu ma mun gani.
وحكى السمرقندي.
Al-Imam Samarkandi, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya kaito daga Malam Dahaku, Allah ya ƙara yadda gare shi, misalin wannan.
وقال.
Ya har ma Malam Dahaku ya ce, Sai Abu Jahil yake cewa da su, Kai, wannan da Allah duk sihiri ne.
فقال أبو جهل. هذا سحر. نعم.
Duk sihiri ne.
فبعثوا إلى أهل الآفاق حتى تنظروا أرأوا ذلك أم لا.
Kawai abin da za wa'annan da suka zo su ma haɗa baki aka yi da su, ƙarya suke. A tashi amintattu su je ƙauyukan Makka da gurabe su Sham da Yemen, A je a bincika da gaske ne watan nan ya tsage, saba waɗannan da aka haɗa baki da su ba.
Fa akhbara ahlul afaq annahum ra'aw
Aka tashi mutane daban-daban amintattu aka tura su, wai dai duk ƙoƙarin su a ce ba a gani ba ko ba a yadda ba ko abin bai faru ba, a samu dama a ce ai sihiri ne. Suka kashe kuɗi suka ba da dama aka tura mutane amintattunsu duk garin da suka je. In ka zo za ka ba da labari za ce kai baka ga abin labari abin mu da muke ta Allah Allah mu zo ba ku labari mun ga a garin kuma kamar abin ya faɗo. Wai wata ran nan muna ba zato muka ga wata ya tsage ya faɗo nan garin ku, muka ga ya komo, ko dai ba ku gani ba ne? Ai fa wuritan lazi kafar. Kai da ka je neman labari kafin ka ba da labarin an fara ne baka labarin.
Na'am.
Faqalu, sai kafirai suka riƙa cewa wai kafiran nan na Quraysha sai suka riƙa cewa da manzo Allah Haza sihirun mustamir, wannan sihirin ma ya ƙetare nan, abin ya girmama.
الكفار هذا سحر مستمر. Na'am.
Ai abin ya girmama har can ma yayi musu sihirin. Wai an ce makiyinka ko ruwa ka fada sai ce ka tada gura. To su akan manzon Allah ba za su sallama wa annabi ba. Duk wannan abin da aka yi musu, abin sun ce wannan, sun ce wannan, amma dai Allah ya tabbatar ya yi wa manzon Allah wannan karramawa.
ورأوه أيضا عن ابن مسعود رضي الله عنه.
Yasa duk wanda yake yin wani abu dan yaddar wani to yayi asara.
علقمة
Shi ɗan adam baya taɓa ƙoshi ba kuma ya taɓa yadda da cewa kai na Allah ne. Wani ma cewa yayi da annabi, in annabi ne ya za a inda yana taka ƙasa? Ai kamata ya inda ganin sa yana tafiya kamar mala'ika. Kai ka taɓa ganin annabi yamshi fil aswaqi? Wai annabi kuma yana tafiya a kasuwa? Da annabin ne ya riƙa cin abinci? Da annabin ne ya yi aure? Sai suke ta kawo abubuwa wanda zai nuna kushe saboda hasara da ƙiyayya. Yasa wallahi Shehu Abdullahi yake faɗa cewa ya tallahi law sahibal insanu Jibrila la budda lin nasi min qilin wa min qala. Wallahi in Jibrilu ne zai tsaya a bayan kai na kafa da kai, dole mutane sai sun ce ƙarya kake baka iya ba, kuma ba dan Allah kake ba, ba a yarda da kai ba. To babban abin ka nemi yardar Allah. In Allah ya yarda to duk mutane su ce ba daidai kake ba. Amma ko duk mutane suka ce kai nasu ne, Allah kuma ya ce kai ba naka ba ne, ai ba wanda ya asara kamar ka. Shi yasa ka nemi da yardar mutane, ka nemi yardar Allah. Ka nemi da rabuwa da burge mutane, ka nemi burgewa a gurin Ubangiji. Ka nemi da neman karbuwa a gun mutane, ka karɓa a gun Allah. In duk duniya za ta yi da magana ka ita ce zartacciyar magana, amma a gun Allah kai makaskanci ne, ai kai asara. Amma duk duniya suka ce kai wulakantacce ne, ba a yadda da kai ba, Allah ya ce farubba zi imraini a sha'asa a gabara lau a kasama alal maula la abarra. Duk duniya ba kai a bola kake kwana a gun mutane, ba su yadda kai mutumin kirki ba ne, kai a wulakance kake, amma Allah ya ce dan kama nake ba su ruwa. Walaula daf'un nas wala difa'un nasa ba'dhum li ba'din lahudimat sawami'u wa biyu. Wataƙila ma wanda ka raina ɗin dan shi Allah yake baka abinci. Za ka nemi yardar Allah kawai ka ƙyale mutane. Walillah summa zarhum fi hawdihim yal'abuna. To gaji abin da manzo Allah ya nuna musu, amma har yanzu suna nan akan bakansu annabi sihiri yake. To in ko an ga manzo Allah wannan, kai me naka dole sai an yadda abin da kake kai shine daidai. Tsaya ka ba Allah ka sadu da Allah lafiya.
نعم. ورواه أيضا
Alqamat ibn Mas'ud an Alqamata, Abdullahi ibn Mas'ud ya rawaiti wannan hadisi.
فهؤلاء الأربعة عن عبد الله.
Waɗannan dukkanin guda huɗu sun rawaita daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi.
وقد رواه غير ابن مسعود كما رواه ابن مسعود منه.
Kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya rawaici wannan hadisin, to akwai waɗansu sahabbai da su ma sun rawaici wannan hadisin. Dan haka hadisi ne mutawatir.
منهم أنس.
Daga cikin sahabbai sayyidina Anas, Allah ya kare da gare shi.
وابن عباس.
Akwai Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi.
وابن عمر.
Akwai Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi.
وحذيفة.
Akwai Huzaifa sahibu sirri Rasulullahi, shi ma ya rawaita.
وعلي.
Akwai sayyidina Ali babu madinatul ilmi.
وجبير بن
Akwai Jubair bin Mut'im, Allah ya kare da gare su, duk sun rawaito wannan hadisin cewa Allah ya tsaga wa manzon Allah wata. To haka in dai waɗannan sun tabbatar Allah ya tsaga annabi wata, to kuma ma ga shaida daga Alqur'ani, iqtarabati sa'atu wa shaqqal qamar, shikenan.
Allah ma ya ba da shaida. Sannan ga waɗannan baradan na manzon Allah su ma sun rawaici wannan hadisin. Saboda haka duk mai imani ya yadda Allah ya tsagawa annabi wata.
نعم. وقال علي من رواية أبي حذيفة.
Al-Arhabi Ali Allah ya kare da gare shi ya rawaita daga ruwayar nan ta Huzaifatul Arhabi Allah ya kare da gare su.
انشق القمر ونحن مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai na Huzaifa ta ce watan fa ya tsage muna tare da annabi aka yi abin. Mu ba labari aka ba mu ba, muna tare da manzon Allah aka tsaga wata.
وعن أنس رضي الله عنه
Daga Anas Allah ya kare da gare shi, shi kuma ya ce
سأل أهل مكة النبي صلى الله عليه وسلم أن يريهم آية.
Wai mutanen Makka ne suka yi gangan ku cewa in dai annabin ne kai, to za mu zo da wani abu da muke so ka nuna mana ƙarshen daraja ka a gun Allah a kansa.
نعم.
Muna so ka nuna mana in dai kai annabin ne. Sai aka zo aka yi manzo Allah wannan tattar makakkiyar. Manzo Allah ya ce me kuke buƙata?
فأراه من شقاق القمر مرتين.
Sai kawai suka nuna suka ce watan nan muke so ya tsage gida biyu.
نعم. حتى رأوا حراء بينهما.
Kuma in ya tsage mu ga nan a gefe, nan a gefe, mu ga dutsen Hira a gabansa. Jabalun Nur.
نعم.
Jabalun Nur. Dutsen da manzo Allah sallama yake zuwa yake fakewa a cikinsa, yake ibada sati 2, wata 1, kwana 40, sannan ya dawo. Khadijatu da ciki take hawa gurin. Mun je da wasu.
نعم.
Wannan dutsen a yadda ake hawan dutsen, idan ka je kafin ka karasa sai kai wa annabi kuka. Ba matattakala, an yi matattakala ta fi 1000 a wajen hawan, ta fi 1000 a wajen hawan. Kafin ka karasa wallahi sai ka zo da annabi hawaye. A wannan halin annabi ke keɓance har yanzu da dabbobi birrai da kana tsaye biri zai to a guje saboda zafi ma ya fizge robar ruwan da take hannunka ya koma ya ci gaba da tafiya. Amma suka ce to mu ga wannan dutsen, annabi nan yake shiga wannan guri ya zauna kwana 40, a nan aka fara wa manzon Allah wahayi. Lokacin da muka je malam kamar ba za a hau ba, muka je muka tafi aka hau wannan dutsen, sai ka gaji tubus kawai sai ka ga tsoho ko tsohuwa in shekara 70 sai ganta a saman ka. Sai ka gama gajiya kana ganin ko ka haƙura ne. Sai na cikin ce musu lokacin da kuka su unguwa, ina jin da alaji ne ko lokacin tafiyar da ake sannan muka je aikin haji wancan da su mai unguwa na Katsina, sai an tafi an tafi sai mu ce to ko a haƙura ne, kawai sai ga tsohuwar shekara 70 da sandatta tana hawa, za ta je inda annabi aka yi masa wahayi, inda Allah ya fara rantsar da manzon Allah, to za ta je gurin. Kuma idan da akwai gurin da ba za ka iya shiga ba, dutse ne ya haɗe da dutse, ai duk mun shiga kun gani. Wanda muka je Mala Ali lokacin na ɗan uwan Malam Zaman da muka je da shi, yace shekara kusan 20 shi bai taɓa zuwa gurin ba ma a Makka. Da kyar za ka shiga, akwai gurin da sai ka bankare jikinka haka, ka tala jikinka a haka za ka shiga cikin dutsen. In ka miƙe ko za ka iya tsayawa ƙyan a cikinsa ba. Amma a hakan dai muka zauna muka yi sallah inda manzon Allah ya zauna, muka goga a jikin jikin namu tabarrukan bi rasulillahi. Kuma haka in ka zo zaka tashi sakkowa, haka zaka riga sakkowa a gurguje a gurguje a gurguje. Akwai gurin da suke cewa to a dai shiru. Allah ba mu albarkan manzo Allah. Allah ya kai ka, in ka je sai kai ƙoƙari ka je, ko baka iya hawa ba ka tsaya a gurin, ka gano irin duk girman hasumayar masallacin Makka da take ta wuce ko ina, amma wallahi in ka hau ta koma ƙasa sosai, ƙasa sosai. To mota sai an gota kamar littafi kaji, haka zaka ganta a saman gurin. Amma haka manzo Allah yake zama a wannan gurin kwana 40. Khadija da ciki ba matattakala take bin manzo Allah ta kai masa abinci. A nan manzo Allah sallama yake zama. Kana zuwa sai ka ji kawai ka fashe wa manzo Allah da kuka. Muna ƙarasa hawa kawai ɗaya daga cikin iyalai sai ta fashe da kuka. Ce yanzu nan manzon Allah ya zo gurin, nace tare da Khadija ba?
Na'am.
Ta fashe da kuka. Shiga ciki aka yi sallah, aka yi iya ibadar da za a yi. Malam mu gode wa Allah. Alhamdulillah. Ka je ma ka ce nan gun annabi ya zauna, nan annabi ya kwana a gurin, yau ga ka Allah ya kawo ka, ga jikinka ya gogi dutsen yana nan gurin.
Allah mun gode maka. Eh, Allah ka maida mu.
Amin.
Allah kai ta maida mu.
Amin.
Sai suka ce to so muke a tsage kuma mu ga wannan dutsen.
Na'am.
Mil 3 ne tsakaninsa da cikin garin Makka zuwa wannan gurin, mil 3. Da ƙafa ma ba za ka iya tafiya ba, sai ka hau mota. Amma haka manzo Allah zai fita ya je gurin, sannan kuma hawa dutsen kawai wallahi malam sai wanda Allah ya bawa. Sai wanda Allah ya bawa.
Na'am.
Shi kuwa Jabal Saurin da muka je, ai malam liman nan ya gwada karamarsa shi ma. Jabal Saurin inda manzo Allah shi kuwa nan ya je ya fake, wannan giza-gizan ya zo yayi saƙa a wannan gurin, kuciya ta zo ta yi kwai, duk sai da muka je da ƴan uwa ƴan ashafa gurin. Sai da muka je da ƴan uwa ƴan ashafa, nace in aka fara azumi ba za mu iya zuwa ba, ku daure. Muka daure ko muka je gurin nan, tsuntsuwar ga inda ta yi kwan, ga inda aka yi wato giza-gizan ya yi saƙa, ba za ka iya miƙewa a ciki kai sallah ba, ko akwai wanda ya iya shiga ya yi sallah a gurin? Ba za ka iya ba. A haka manzon Allah ya zauna shi da Abubakar, ga dutsen da ya zauna, ga inda suka zauna sai na Abubakar ɗin shi ma hamsa da Abubakar ya ɗora, manzon Allah ya ɗora kansa a cinye sai na Abubakar. Allah ya kai mu wannan gurin. Suka ce to muna so dai mu ga wannan dutsen a tsakanin wannan watannin.
Na'am. Rawahu an Anas Qatada.
Qatada ya rawaito wannan hadisi daga sayyidina Anas, Allah ya kare da gare shi.
Wa fi riwayati
A wata riwaya kuma ta Ma'amaru daga waninsa daga sayyidina Qatada, Allah ya kare da gare shi.
an Qatada Arahum al-qamara marratayn.
In shaqaqahu, manzo Allah sallama sai da kai nuna musu wannan mu'jiza, yace da ya saɓe ya koma yayi sallah raka'a biyu, sannan ya gaya wa Ubangiji. Allah ya ce salma tuda ya Rasulullah, sal tuda, roƙi na baka duk abin da kake da buƙata. Yace wata nake so, yace yi yadda kake buƙata. Sai manzo Allah ya ce to watan ka tsage gida biyu, rabi ka sauka anan, rabin ka sauko anan gurin. Hakan ko Allah ya wa manzon Allah.
Fa nazalat.
Shikenan sai wannan ayar ta sauka.
Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar.
Kafin annabi ya ce watan ya tsage, sai da Allah ya ce musu gaya musu watan fa ya tsage ma. Ba nema suka yi ba, to kafin ka yi gaya musu an yi an gama. Irin wani mutum zai neman buƙata wajen ka ko ka je ka ce an bashi. To haka Allah ya masa.
Na'am. ورواه عن جبير بن مطعم ابنه محمد.
Dan Jubairu dan Mut'imin shine Muhammad ya rawaita daga mahaifinsa.
وابن ابنه جبير
Shi kuma ya rawaita daga dan ɗansa wato kaka wajensa.
نعم. ورواه عن
Shi kuma ya rawaita daga Abdullahi, wato wannan yana daga riwayatul abna'i anil aba'i adal ajdadi. Al-musalsal bil aba'i kenan. Shi kuma ya karɓa daga Abdullahi dan Abbasin.
نعم.
Ubaydullah ibn Abdullahi ibn Utbata, ɗaya daga cikin fuqaha sab'atu na mutanen Madina.
نعم. ورواه عن ابن عمر.
Shi kuma ya rawaita hadisin daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda gare shi.
ورواه عن حذيفة أبو عبد الرحمن السلمي.
Shi kuma Mujahidu ya rawaita daga Abdullahi dan Umara.
نعم.
Shi kuma malam Mujahidu tabi'i ne.
Na'am.
Ya almajirin Abdullahi dan Abbasin ne. Almajirin Abdullahi dan Abbasin ne tarjumanin Qur'ani. Amma kuma ya karɓi wannan hadisin a gurin Abdullahi dan Umara. Shi malam Mujahidu yana daga wata hususiya, sau 30 ya sauke tafsirin Qur'ani a gurin malaminsa sahabin Annabi Abdullahi dan Abbasin. Sau 30 yayi saukar tafsirin Qur'ani. Ba wai ya karanta an yi sauka ɗaya da shi ta tafsiri ba, ya zo ya kafa da'ira shi ma malami ne zai fara tafsiri. Sau 30 ya naƙalci tafsirin Qur'ani gun sahabin Annabi wanda ya fi kowa iya tafsirin Alƙur'ani shine Abdullahi dan Abbasin. To sau 30 yayi saukar Qur'ani ta fuskar tafsiri. Malam Mujahidu kullun dare kafin gari ya waye tare da wannan ilimin sai ya salla raka'a 1000. Malam Mujahidu sallah raka'a 1000 kullun dare kan gari ya waye. A ƙarshe a yace Allah ka ɗauki raina ina mai sujada gare ka. A ran da yayi ta dubun ta ƙarshe, a ranar ƙarshe ɗin haka ya faɗa, in dai ajalina ya zo to Allah ka ɗauke ni ina sujada. A sujadar ƙarshe a ta dubun ta ranar ƙarshen Allah ya ɗauki ransa. Kaga ai zahaban nasu maza sun ƙare, wa zahaba wa tarakan nasu sun bar butun butumi kawai. Wani shafa'i da wuturin ma yana yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa laysa minna man lam yutir, wanda baya shafa'i da wutur, wanda baya wuturi babu ruwana da shi ma. Kai kana wa wuturin? Shi ba ga wannan sahabin annabi wanda annabi ya masa shaida shine malamin sa, amma raka'a 1000 yake yi da daddare.
Da Allah raka nawa kake yi? Malam, maza sun tafi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu bi gwadaban su. Ka yi sallah, ka yi sujjada ga Ubangiji har goshinka yayi alama, kafafunka, gwiwar kafarka nan ta yi kanta, ‘yan yatsun kafarka su kanta. Ana ta jikin ana jin wani laushi, kai kana jin daɗi, kana jin daɗi, kana ta tara wa tsutsa nama, kana tara wa tsutsa nama, jikin ya kandare ya bushe, a taba hannunka aji an taba hannun namiji, ba an riƙe hannunka aji an riƙe hannun mace ba. Ai mata ne masu laushin hannu. Mutum ya tsaya yayi ibada, duk kana ana zare ranka ka gama, ba abin da zaka iya yi. To ga su, ga wannan baiwar da Allah ya musu, amma raka'a 1000 suke godiya ga Allah. Allah ba mu albarkar su.
آمين. ورواه عن حذيفة أبو عبد الرحمن.
Abu Abdurrahman Sullami ya rawaici wannan hadisi na tsagewar wata ga manzon Allah daga Abdurrahman Sullami.
ومسلم بن أبي
Muslim bin Abi Imran al-Azdi shi ma ya rawaita.
وأكثر طرق هذه الأحاديث
Mafi yawan hanyoyin da aka rawaito wannan hadisi hanyoyi ne ingantattu, ba rubabbun hadisai ba ne. Hadisai ne ingantattu. Aka rawaita Allah ya tsaga manzon Allah wata.
والآية مصرحة.
Musarrihatun, ga kuma ayar Qur'ani ta fito kwalo-kwalo ta faɗa cewa Allah ya tsaga manzon Allah wata.
نعم. ولا يلتفت إلى اعتراض مخذولهم بأنه لو كان هذا لم
Lam yakhfa ala ahli al-ardi idh huwa shay'un zahirun li jami'ihim. Yace kar ka sake, kai masoyin manzon Allah da kai nake. Kar ka sake ka waiwaya da maganganun taɓaɓɓu waɗanda suke cewa da Allah ya tsaga wa annabi wata, ai da duk duniya ma kowa sai ya gan shi. Ya za ya ce an tsaga wata a duniya ko ba a ji ba?
نعم.
Iz huwa shay'un zahirun, ai wata abu ne a fili ko li jami'in a gurin su gani suke, ai in dai an ce an tsaga to dole ne ya zama ba wai iya wasu daga cikin sahabbai ne za su faɗa ba, kowa ma sai ya faɗi wannan magana.
نعم. إذ لم ينقل لنا عن أهل الأرض أنهم رصدوه تلك
Tilkan lailata. Alƙali ya ce to ai mu ba a rawaito cewa dama mutanen duniya sun san za a tsaga watan maballansa nasu kalle shi, ko ba haka ba? Ba a rawaito dama an gaya musu to ku shirya yau za a tsaga wata, kaga a sannan sai kowa ya shiga me taitayi sai ya kula. To ai ba a rawaito haka ba.
نعم. فلم
Da wata ya daren 15 ne kake daga wata ka kalle shi? Duk sanda wata ya fito kullum sai ka gan shi? Yanzu ƙarshen to ma bai ga watan ba yau, sai yanzu nan da aka tashi zai daga kai sai ya kallo ta tunda an yi maganar sa, amma da aka sha ruwa zuwa yanzu bai ga watan ba ma, ko bai ma daga kai ba, kuma yau nawa ga wata yana cikin ba ma ya san yau za a tsaga wata, to ai bai zama mu'jiza ba.
نعم.
Shi ma manzon Allah ba su gaya masa za a tsaga ba, sai da suka zo suka yi tattar makakkiya suka tare, aka yi banga banga ba yadda za yanzu nan muke so in kai annabi ne ka nuna mana. A haka fa aka yi masa abu. A yanzu a makan kowa aka zo da shi, ai ba duka ne suka zo ba.
نعم. إذ ليس القمر في حد واحد لجميع أهل الأرض.
Kuma in ma hakan ne, ai wata ba a lokacin da yake watan, ai ba duk duniya a lokacin yake a 14 sa ba. Yanzu akwai gurin da yanzu kuma rana ce tsantsa, ko babu? Akwai gurin da rana ma awa ɗaya take musu. Rana in ta fito awa ɗaya take ta faɗi. Su yaya azumin su yake?
نعم.
Ni ba malamin fiqh ba ne ba.
فقد يطلع على قوم قبل أن يطلع على الآخرين.
Ai watan yana fitowa waɗansu mutanen, waɗansu kuma watan baya bayyana daga gare su, saboda ba lokacin fitowarsa ba ne. Yanzu akwai gurin da rana ne tsaka, ko ba haka ba?
نعم.
Tsakar rana in ƙarfe 6 ta yi na safe, sanda za mu 6 safe mun an gama jin labaran America, sai su ce me Alabama alheri, sunan sun shiga dare, su bacci za su kwanta ma, kai kuma sannan garin ka har ya waye. To a wannan lokacin ai ba lalle a ce yadda yake a nan haka yake a can din ba.
نعم. وقد يكون من قوم بضد ما هو من مقابلهم.
Ta yi waɗansu mutanen rana ce, ta yi waɗansu mutanen kuma dare ne a wajensu.
نعم. أو يحول بين قوم
Wa bainahu sahabun aw jibalun, ta yi watan kuma ya fito a garin da mutane suke, duwar watsu da girgije ya rufe watan a ranar, kuma watan ma bai fito ba.
نعم.
Ranar 14 ga watan kuma ranar ana hadari, ga jimare ya rufe wata, ko suna da manya-manyan duwatsu da ba za su samu su iya ganin watan ba.
نعم.
ولهذا نجد الكسوفات في بعض البلاد دون بعض.
Alƙali kenan ya shiga astronomy kuma. Yace shi yasa ma ake yin kisfewar wata a wani garin, wani garin kuma ba a yi ba. Yanzu wata ƙasa sai ka ji an ce an yi mai kusufi, wata ya rashin lafiya, amma wani ma bai ma sani ba. Mu a nan ƙasar ba a yi ba, sai ga an yi a makociyar ƙasar mu.
وفي بعضها جزئية.
Wani ko sai a ce wani gurin ne aka yi rashin lafiyar watan, wani gurin ko sai a ce gaba ɗaya watan ne ma yi rashin lafiya.
Na'am.
Dan Allah, nawa ne wata yake rashin lafiya baka ma sani ba? Ka ji an ce kai jiya baka ji ba, sai mai hankali ne mu a cikin gari da yake in wata ya rashin lafiya zikiri ake, ai ta ambatan Allah, ana salloli. A nan wajen gari ne in mutum ya fito, to yawancin abubuwan duk ba irin na cikin gari ba, malaman sun yi karanci. So da haka ba a yi, wani ma bai ma sani ba wata wai yayi kusufi, bai ma san me ake ba, bai ma sani ba. In ka ga hankali ya taru, to rana ce ta yi kusufi. Mu sau biyu muka taɓa ganin kusufin rana. Kuma san da ma ta yi kusufin, wani ma bai ma san kusufin rana ba ce, bai ma sani ba wai rana ta yi kusufi, shi bai sani ba, kawai ya ga ta yi dishi dishi, bai ma san kusufin ba ce.
وفي بعضها لا يعرفها إلا المدعون لعلمها.
Akwai wani gurin da za a yi wata ya rashin lafiya ya kisfe, ba wanda zai san ma yi rashin lafiyar sai astronomers sun faɗa, sun ce yau fa wata zai rashin lafiya, sannan ma za a gane. Amma wata ma ba kowa hankalinsa ma bai kai ba.
نعم. ذلك تقدير العزيز العليم.
Zalika taqdirul aziz alim, wannan kaddarawa ce ta gwani mai hikima.
Na'am.
Kawai yanzu nan watan ya rashin lafiya duk ma ba mu sani ba, sai da asuba ma sannan mu je, kai je wata ya rashin lafiya ƙarfe 2n dare, wallahi har sai da ya bace ko ai ya ma koma, kaga ana ta ba da labari, ka fito masallaci da asuba baka ma san an yi ba.
وآية القمر كانت ليلة.
Kuma ga shi dama wannan mu'jizar da aka yi da daddare aka yi wa manzon Allah ita.
والعادة من الناس بالليل الهدوء والسكون.
Kuma a al'adar mutane in dare yayi samu ake a kwanta, hankali ya kwanta, a samu nutsuwa.
نعم. وإيجاف الأبواب.
An rurrufe kofofi in dai ba mawadata ba da suke neman wanda zai zo da daddaren su bashi.
Na'am.
Amma dai in dare yayi kowa ƙoƙari yake ya kulle ƙofa, ya koma kuma ya kwanta ya nutsu, hankalinsa ya samu nutsuwa.
وقطع التصرف.
An daina yawan motsi da tafiye-tafiye in dare yayi. Yanzu gurin da in 12 rana ta yi in ka je da kyar za ka iya jan jiki ka wuce gurin. In 12n dare ta yi sai ka zo a guje ka su kwanu doki ka wuce. Kowa ya tarwatse kamar ba gurin ba ne ba. Kana zuwa yanzu ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 in ka je yan kura ko cikin kasuwar Kantin Kwari ba za ka gani. To da rana ƙarfe 2 na rana ko 12 in ka je yaya, sai ka rasa inda ma za ka tsaya. To Allah ya duk ya komar da mutane, kowa ya koma gida, an rufe gida, ana kwance, ana cikin nutsuwa.
نعم. ولا يكاد يعرف من أمور السماء شيئا.
Illa man rasa da zalika wa ibtahala bihi, ba kowa ne zai san me yake faruwa a sama ba in dare yayi. Yadda Allah ka san yadda wata yake jiya, da ka ma kalli wata jiya da daddare, ka ga wata jiya da daddare, sai ga kalilan ne zai ce ya ga wata jiya da daddare, in ba wata kila tsakar gidansa yana kwanciyar zafi ba, hankalinsa ya kai ya kwanta, amma dan yana ga bai tunanin ma ba za ya daga kai ya ga wata me yake ciki ba.
ولذلك ما يكون الكسوف القمري كثيرا في البلاد.
Shi yasa ba a gane kisfewar wata a mafi yawan garuruwa, ba su ma san ana yi ba.
وأكثرهم لا يعلم به حتى يخبر.
Mafi yawa ma ba sa sanin wata ya rashin lafiya sai an ba da labari. Wallahi jiya wata ya rashin lafiya, ga ai jiya mun yi abu kaza, ai jiya wata kaza, sannan zai sani.
وكثيرا ما يحدث الثقات بعجائب
يشاهدونها من أنوار ونجوم طوالع عظام تظهر في الأعيان بالليل في السماء. Yace da yawa akwai waɗansu taurari wanda suke fitowa idan dare yayi, ba wanda zai iya gane tauraron sai ma'abuta ilimin taurarin. Kamar tauraron Shi'ira, kamar tauraron Shi'ira wanda a taurari guda 13 da suka kewaye ta, duk ƙarfin idan ka baka isa ga guda bakwai ba, amma manzo Allah yana iya ganin guda 13 dukkaninsu. To yanzu an ce ba wani ka nuna tauraron wannan wani tauraro ne kaza, baka sani ba, wanda kuma da mutane da ilimin taurarin ma suke abubuwan su na rayuwa. Tauraro kaza ya kama, dan haka lokacin abu kaza ya kama. Yanzu ka babu ruwan mu, kawai a wani wata muke, a wani kwanaki muke. Duk wannan ilimin yayi ƙaura a cikin mutane, babu shi.
To da ka ba wanda zai san labarin me yake faruwa a sama in ba wanda ya damu da saman ba.
ولا علم عند أحد منها.
Kowa in ma kan baka da ilimin taurarin, ai ba ma za ka gane watan yi rashin lafiya ba, sai dai kawai ka gane yau yayi baki, ko yau ya cika, ko yau ya ragu, ko yau yayi karu, ko sai wannan fuffuken Jibrilu da ake gani a jikinsa. Mala'ika Jibrilu ne Allah ya sa shi ya bugi wata, shine kake ganin wannan dishi-dishin a jikinsa, kuma shine silar yin tsamin abinci in an bar shi dare yayi.
نعم. وخرج الطحاوي.
Al-Imam wato mazhabar Imam Abu Hanifa, Allah ya kare da gare shi, yau fati kusan shekara ta 321. Yana daga cikin manya-manyan faƙihai malamai kuma malaman hadisi kuma faƙihai.
نعم. في مشكل الحديث.
Ya faɗa a cikin mushkil hadisi.
عن أسماء بنت عميس.
Daga sayyidatuna Asma'u yar Umaisin, Allah ya ƙara yadda gare shi.
من طريقين.
Daga ta fuska guda biyu.
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ana yi masa wahayi Ibn Aliyin.
يوحى إليه ورأسه في حجر
Wato kuma an gama magana akan tsagewar wata, yanzu za a shigo magana akan wato dawo da rana.
نعم.
Wa habsun shamsu kenan.
نعم.
Tace manzo sallama ana yi masa wahayi, sai ya ɗora kansa a wato ainihin cinyar Sayyidina Aliyu dan Abi Talibin, Allah ya kare da gare su.
فلم يصلي العصر حتى غربت الشمس.
Na'am, yace sai manzo sallama bai samu, Sayyidina Ali bai samu dama yayi sallar la'asar ba har sai da rana ta faɗi.
نعم. فقال
Idan rana ta faɗi kaga me za a yi? Magariba za a yi.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallama da ya farka daga wahayin da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce da Sayyidina Ali:
أصليت يا علي؟
Ali, kayi sallar la'asar kuwa?
قال لا.
Sai ya ce ban yi ba ya Rasulullahi.
فقال
Wato habasatni da'atun an da'atin.
نعم.
Eh, wata biyayya ce ta hana ni wata biyayya. Yanzu ga ni a gabanka, ai ba zan amsa kiran Allah ba kuma. Wannan wato ibadatul waqti a lokacin kawai ya bar annabi. Wahayin da ake wa annabi to shine ibadar Sayyidina Ali. Kawai ibadatul waqti ake. Shi yasa yana daga wanda malaman hadisi ko malaman fiqh suke ilgazi cewa wane ne in yana sallah aka kirawo shi kuma ya amsa da gangan, ya amsa kiran da gangan, sallar ba ta ɓaci ba. Idan ya ƙi amsa kiran da gangan, sallar kuma ta ɓaci. Aka ce shine wanda manzo Allah ya kiransa yana sallah. Manzo Allah ya kira ana sallah to amsawa ake. Yasa Allah tabaraka ta'ala ce ku amsa kiran manzon Allah, da annabi ya kira ka ko me kake to ka amsa. To haka duk abin da kake in annabi ya kira ka ko kana hidimar annabi to fa magana wani komai ta kare. Yanzu manzon Allah ne a kwance kansa yana cinye Sayyidina Ali.
نعم.
To ga lokacin sallah yayi, Sayyidina Ali zai ce ya Rasulullahi ka gani je yin sallah? Ne mutum.
نعم.
Shikenan sai Sayyidina Ali ce ban yi ba ya Rasulullahi.
فقال اللهم إنه كان في طاعتك وطاعة رسولك فاردد عليه الشمس.
Sai annabi ya ce Kaji ba? Kaji irin ladabi na manzon Allah. Sai ce ya Ubangiji, ga Ali yana cikin biyayyarka kuma yana biyayyar annabinka, bai samu ya sallah a wakacinta ba, ina roƙonka dawo mar da ranar.
نعم. قالت أسماء.
Nana Asma'u yar Umaisin ta ce
فرأيتها غربت ثم رأيتها طلعت.
na rantse da Allah ni na ga ranar ta faɗi.
نعم.
Na ga ta faɗi kuma na ganta ta taso.
بعدما غربت.
Bayan ta faɗi.
نعم. ووقفت على الجبال.
Ta ce da ta dawo ɗin wa waƙafat ne Sai ta koma daidai wakacin lokacin da take tsayawa akan duwatsu da bishiyoyi, wato wakacin la'asar.
على الجبال والأرض. نعم. وذلك بالصهباء في خيبر.
Yi Khaibara. Wannan fa a tsakon a fili fetal a filin Khaibara Allah ya wa annabi wannan abu. Zuka'un a da'ati za a da'atu amrahu ko fata qahqarat, yadda Shehu Alfazazi ko Ibn Muhibir yake faɗa a cikin Ishiriniya, zuka'un a da'un a da'atu fata qahqarat.
Manzo Allah sallama ya kirawo kaskon rana. Da ya kirawo shi sai ta dawo inda take, kuma ba wai dawa da baya da baya ta dawo, ta koma masa inda take sai ta tsaya. Manzo Allah ce to Aliyu tashi kai sallah. Sai Jira ya tashi yayi la'asar, sannan manzo Allah ce to rana kuma ta koma inda take. Shine dawo da rana. Ba wani mahaluki da Allah ya wa wannan wan ba manzon Allah ba. A cikin annabawa ba wani annabin da Allah ya wannan alfarmas. Ta tafi kuma ta dawo, ba kuma alƙiyama ce ta tashi ba, sai Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Darajar annabin nan namu fa ta isa. Kawai kana kallon irin abin da ubangijinsa yake masa, dole kai ma ka ji kana son sa, sai dai in kare ma kiyayya da hasada cikin abin da Allah ya bashi. Kuma inda kai masoyin manzon Allah ne, kawai ka ji wannan abin ai ya ishe ka kanka ya kwance al'amarin manzon Allah.
قال وهذان الحديثان ثابتان.
Yasa alƙali ma yake faɗa Yake cewa adihu fa inna shamsa fi ɗau'ihi jarat. Alƙali ya ce adihu, kawai ka bi manzon Allah malam, ka miƙa wa annabi ragamarka kawai. Adihu, ka bi shi, fa inna shamsa, ka ga dai rana, fi ɗau'ihi jarat, biyayya take a wajen umarnin manzon Allah. Wa aqbalat nahwal gurubi wa adbarat, ta faɗin an daina ganin ta, ya ce ke taso, ta taso ta dawo, ta yi abin da take so, ya ce koma. Allah ba mu albarkan manzon Allah. Allah dan wannan alfarmar da kai wa annabi, kai mana alfarma kan cika zuciyarmu da san annabi. Wallahi sai da alfarmar Allah zaka samu san manzon Allah. Sai Allah ya ga dama ya nufa ya sa ka cikin zirin masu arziki, za ka ji annabi a cikin zuciyarka. Wallahi Allah dan wannan alfarmar da kai wa annabi, kai mana alfarmar san annabi a zuciyarmu.
قال وهذان الحديثان ثابتان.
Mai ruwaya ya ce Waɗannan hadisan fa guda biyu, in shiqaqul qamari da ruju'i shamsi, to waɗannan hadisai tabbatattu ne.
Na'am.
Wanda duk ya ƙaryata su ya kafirta.
ورواتهما ثقات.
Waɗanda suka rawaita hadisan nan ingantattu ne, amintattu ne. Eh, ga ɗalibin ilimi a ce bai sa wannan a cikin zuciyarsa ba, ba ka tuna wannan hadisin yana daga alamar annabtar da Allah ya ba manzon Allah.
وروى يونس بن
Yunus bin Bukairin kuma ya rawaito wani hadisin a cikin Ziyadatul Magazi na Ibn Ishaqa.
في زيادة المغازي. نعم، روايته
An Ibn Ishaqa, riwayar nan tasa ta sahibul Magazi shine Ibn Ishaqa.
لما أسري برسول الله صلى الله عليه وسلم.
Allah ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da wata mu'jizar da rana a lokacin da manzon Allah ya yi Isra'i.
وأخبر قومه بالرفقة.
Annabi ya bawa jama'ar labari da wasu ayari karabka da za su zo garin Makka.
نعم، والعلامة التي في العير.
Da alamar da raƙumin da zai zo da ita garin Makka.
قالوا متى تجيء؟
Suka ce Wai yaushe za su zo ne ma?
قال
Wato za sallama da ya dawo daga Isra'i, saboda abin ya gigita su, hankali ya kasa ɗauka. Tafiyar kwana 40 ce aka ce an yi ta a yankin dare an dawo. Kuma sun san annabi bai taɓa zuwa ƙasar Sham ba, bai taɓa zuwa Baitul Muqaddas ba, saboda suna rasadin annabi, suna bibiyarsa duk inda zai yi ana bibiyarsa. Sun san a tarihi bai taɓa zuwa ba. To shi suke ce masa ya baɗa musu ya Baitul Muqaddas ɗin yake. Shine manzo sallama ya shiru, tunda shi dai bai tsaya ya ga ya fentin yake, ya kalar take. Kawai ana zuwa kace nan zaka daure dabbarka, ya daure wannan buraƙar tasa, ya shiga masallaci, aka yi sallah, ya fito ya ce to takanan mahau, kuma aka haura farafu aka fara tafiya. Manzo sallama shi bai kula ba, bai ce ga kaza, sai kawai Jibril ya ɗauko masallacin gaba ɗaya sai ya ajiye masa a gabansa. Ba ka to kai ma yanzu ake maka haka? Yanzu nan kana shiga sai ka ce yanzu nan na ga limamin harami yana bayani, ya ce kaza, ya ce kaza, an ce kaza, ga ka.